Gida yaran 'yan matanmu guda biyu bayan kusan shekara 6 da suka yi a hannun 'yan Boko Haram. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah, mu gode ma jama'anmu na sojoji, kuma mu gode ma gwamnatin Borno da ta ba da daman da zaman lafiya da har za su iya su fito daga daji su zo gida. So rana ce ta farin ciki domin al'umma mun samu karuwa, kuma muna fata nan ba da daɗewa ba wasu kuma za su sake fitowa, insha Allah.
Yanzu daga nan ina aka nufa da su?
Daga nan za mu kai su rehabilitation center, inda za a ci gaba da kula da su yadda sojoji suka kula da su. Sa'an mu duba lafiyansu da yanayin psychological abin gansu. Bayan shi kuma sai mu fara neman 'yan uwansu. In ba wata matsala, sai mu nemi yadda za mu yi da su gidajensu su koma wurin iyalansu.
Ga Allah ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ma Allah, because mu samu kanmu yau a inda muke haka sai dai ikon Allah, ba ƙarfin mu ba ne, iyawan mu ne da addu'o'in ku gaba ɗaya. Yes, addu'o'i ne first and foremost, addu'o'i ne gaskiya. Mun gode ma kowa da kowa da ya samu addu'a har Allah ya tabbata hakan ya zo har muka ga kanmu a wannan rana. Kuma muna gode ma Nigerian Army su ci gaba da aikinsu, kuma muna tabbata cewa Allah zai ci gaba da ba su iko.
An ba mu labarin wahalar da kika sha mana.
Sunanki? Sunanki?
Alice Shangada.